ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ina nawa nake nema.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ina nawa biro na.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Barakallahu fik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 10 ga watan Sha'ban, hijira ta 1446, wadda ta yi daidai da 9 ga watan biyu shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu yi darasi na 241 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih Al-Musnad na Al-Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari rahmatullahi alaih. Muna nan dai cikin Kitabul Jana'iz. A yau za mu tashi babi na 35, hadisi na 2294. Bismillah ar-Rahman. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال المؤلف رحمه الله: باب ليس منا من شق الجيوب.
Na'am, ya ce babu laysa minna man shaqqa al-juyub, babun baya daga gare mu wanda ya keta wuyan rigarsa, wanda ya yaga wuyan rigarsa yayin saukar musibar mutuwa ko wata musiba. Ya keɓance shi da tarjama, ya ambace shi tare da cewar ɗaya ne daga cikin abubuwa guda uku da aka ambata, domin ya yi ishara ga cewa yin wato barranta daga kowane ɗaya daga cikinsu wato ya tabbata a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
نعم. قال حدثنا أبو نعيم.
Na'am, Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn.
قال حدثنا سفيان.
Sufyan shine ibn Sa'id Al-Thawri.
قال حدثنا زبيد اليماني.
Al-Yami.
نعم، اليامي.
Zubayd ibn al-Harith Al-Yami.
نعم.
عن إبراهيم.
Daga Ibrahim shine Ibn Yazid an-Nakhai.
عن مسروق.
Daga Masruq ibn al-Ajda.
عن عبد الله رضي الله عنه.
Daga Abdullahi shine Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sahibun na'alaini.
نعم.
Na'am.
قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Yace: Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ليس منا من لطم الخدود.
Baya daga cikinmu, baya daga gare mu, man laqamal hudud, wanda ya rinka wanda yake marin kuncinsa.
وشق الجيوب.
Yake jaga wuyan rigarsa.
ودعا بدعوى الجاهلية.
Yayi kira da irin kiran jahiliya, wato yayi maganganu irin na maganganun jahiliya lokacin saukar musiba. Wannan laisa minna zahirinsa wato korewar kasancewarsa daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai suna cewa ana yin tawilinsa saboda waɗannan ayyuka duk da yake suna daga cikin manyan zunubai, kaba'ira ne, amma mazhabin Ahlus sunna ba sa fitar da wanda yake aikata kaba'ir daga cikin addini, ba sa fitar da shi daga cikin al'umma. To saboda haka dole malamai suke tawilin wannan da cewa laisa ala sunnat, laisa min ahli sunnatina wa tariqatina, baya daga cikin waɗanda suke a cikin ma'abuta sunnar mu da tafarkin mu, wato ya riga ya fita daga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma hanyarsa. Wata fassarar kuma shine ai wato wanda yake aikata wannan ya bijirar da kansa ga a ƙaurace masa, a kau da kai daga gare shi, kada a shigar da shi cikin jama'ar mutanen sunna, domin a ladabtar da shi akan cewar ya ɗauki tafarki, ya ɗauki hali irin halin 'yan jahiliya wanda addinin musulunci ya nuna muninsa. Wato kenan laisa minna ma'ana baya daga cikin waɗanda yake za a sa su, waɗanda za mu rinƙa musahabarsu da kan cewa waɗannan su ne mutanen da suke akan tafarkin musulunci, bal wajibi ne a ƙaurace masa, a barranta daga gare shi, kada a cakuɗa da shi, a kau da kai daga gare shi, domin ya zo da aiki wanda yake daga cikin ayyukan jahiliya. Sufyanu Thauri wanda shi ya rawaito wannan hadisin, shi ya ce al'aula, wato yana cewa kada a yi tawilin wannan magana. Ya ce yanbaghi an yumsaka an dhalik liyakuna awqa fi nufusi wa ablagha fi zajar. Ya ce ya kamata a kame gabarin yi masa wata fassara, a ƙyale shi a haka yanda aka faɗa, domin wannan ya fi taɓa zuciya kuma ya fi isa matuƙa wajen gargaɗi. In aka ce laisa minna, baya daga gare mu, baya buƙatar kai wani tawili, domin wannan ya fi isa matuƙa wajen wato tsoratarwa da yin gargaɗi mai tsanani. In aka kore kasancewarsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ba shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyadu billah. Domin kamar yadda Larabawa ne sukan ce in za su yi ma yaron su faɗa, in za su yi ma ɗan su faɗa, a ce lasta minni wa lastu minka, ba ni ba kai. To wanda aka gaya masa haka, kaga an nuna abin da ya aikata ya isa matuƙa wajen a guje shi, yayin da ya zamanto cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga gare ka. Nan abubuwa guda uku aka faɗa: latmul hudud, al-latm shine mari, al-had kuma shine kunci. Bisa al'adar su yanda suke ɗauka da hannu biyu suna dukan, suna marin fuskar su. To amma wannan bai tsaya akan marin kunci ba, ko ina ma mutum ya mara a fuskarsa yayin da masiba ta zo masa, ya rinka dukan kansa ko yana dukan fuskarsa, ya shiga cikin wannan. Domin abin da yake nunawa na nuna ɓacin rai, ɓacin rai ga masifa da ta zo maka. To kuma a ɓacin rai da wa za ka yi ɓacin rai? Da wanda ya sako maka musibar, shine Allah. Wato kenan kana tasahhubi, kana ɓacin rai da Allah. Da shi kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sakhat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce wanda ya yarda ya amince, To yana da yarda daga Allah. Wanda kuma ya ƙi, ya yi baƙin ciki, ya ɓacin rai, yana da ɓaci daga Allah, yana da baƙin ciki, yana da fushi daga Allah. Wanda ya fushi da masifa to yana da fushi daga Allah, wal iyadu billah. Na biyu kuma wa shaqqal juyub, keta wuyan riga, wato mutum ya kama rigarsa ya yaga ta har sai ya kai ta ƙasa. Aljayb shine wuyan riga inda ake sanya kai. To ɗaya daga cikin irin al'adar su kenan na jahiliya, yayin da musiba ta zo sai a kama rigar a yaga. To sannan kuma wada bida'awa aljahiliya, bida'awal jahiliya, yayi kira da irin kiran jahiliya, shine irin abin da suke faɗa na kira ma kansu alwail, kaito da halaka. Suna cewa na halaka, suna cewa sun halaka, ko kuma suna cewar me, suna yin nudba, yaya wa wato wa jabala, wa wanda yake shine wato madogara ta, wato madogara ta tafi, ya wanda yake shine mai kula da ni, irin wannan. Ko kuma kamar yadda mu a Hausa zaka ji ana cewa ya mutu ya lalace, yace ya mutu ya lalace, ko wayyo ni Allah, wayyo, ba sa faɗan Allah ɗin, wayyo wayyo, shine alwayl ɗin ai. To wannan yana daga cikin da'awar jahiliya. Na babbar katanga ɗaya, to kaga shi ma wannan nau'i ne na nuduba ɗin. Babbar katanga ta faɗi, ita ce ta nuduba wanda Larabawa suke. To waɗannan abubuwa guda uku duk wanda ya yi su wato baya daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ya wajaba a barranta daga wanda ya yi, kuma wanda ya yi ya san cewar ya bijirar da kansa daga kasancewar wato ba akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yayi abinda da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan zai barranta daga gare shi. To ka suranta wannan, ka ce yau gashi ka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba shi ba kai, ba shi ba kai. To wannan ya isa abin tashin hankali. Waɗannan akwai abubuwa da dama waɗanda suka zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tahzir da su da laysa minna. Dan uwanmu a kaninmu a wannan kanin Malam Kabir Bashir, Malam Kabir Bashir ya rubuta littafi ya tattara waɗannan lafuzzan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi da su. Ya ce iqadul wasna ko fima warada min az-zajri bi laysa minna, ya tattara su. Aga daga ciki akwai man ghasha fa laysa minna, wanda yayi algus baya cikin mu. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba shi. To mu ko yanzu gashi nan algus ya zama to ruwan dare, abinda muka iya kenan. Kullun sabon fanni ake fitowa na algus. Duk da yake dai ba algus muke faɗa ba, amma ya dace mu janyo hankali akan wannan, dan wannan lafazin ne ya zo a kansa, laysa minna, bi ma'ana ba shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyashe mu. To wannan ya nuna, kamar yadda muka ce, ya nuna haramcin waɗannan abubuwa, kuma ya nuna wajabcin mutum ya yi makansa linzami yayin da masifa ta zo, musamman mata, domin mata su ne masu rauni waɗanda ba wuya sun ɗauki wannan al'adar. Kuma yawanci irin wannan al'adar tana zuwa ne don riya, don riya, a ce ai yo abinda ma da mijin nata ma ya mutu ko hawaye ba ta yi ba, za a yi mata gori. Saboda haka sai ta yi ta nuna a san cewa ta yi baƙin ciki, a san cewa ta yi rashi, don a zo a yi ta maganar a kansa. Kun ga da aka yi mata mutuwa, kun ga irin yadda ta yi, ta kasa cin abinci, sai kururuwa, sai kaza. To wannan abin duk ta bijirar da kanta da zamantowa ba ita ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
باب رثاء النبي صلى الله عليه وسلم سعد بن خولة.
Na'am, babu ritha'in nabi sallallahu alaihi wasallam Sa'ad ibn Khawla. Babun wato jin ciwon Annabi sallallahu alaihi wasallam ga rasuwar Sa'ad ibn Khawla da faɗan cewa zai rasu. Wato asalin ritha shine kalmomin yabo Da ambatan kyawawan abubuwa na mamaci, wanda wannan abin yake sawa a rinka jin ciwon wato rashinsa, a rinka jin ciwon rashinsa. To shi idan wannan ya nuna kan cewa marfiya irin wannan ciwon nan ba haramun ba ne, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Shine kamar yanda ya zo daga Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: ماذا على من شم تربة أحمد أن لا يشم مدى الزمان غواليا، صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام عدن لياليا. Yace menene ga wanda wato ya shinshini, ya ji ƙanshin turbayar Ahmad, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, Allah ya shumma madar zamani gawaliya, cewa zamani ga baki ɗaya ya wuce bai ji ƙanshin kyawawan mata waɗanda suke bulbuɗe kansu da turare ba. Inda ka ji ƙanshin turbayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi maka in ka rasa jin ƙanshin mata masu ado, to wallahi baka da baka yi asarar komai ba. In dai aka ce ka ji wannan ƙanshin turbayar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatima take faɗan wannan. Subbat alayya masa, wannan bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne take faɗa. An kwarara musibu a kaina. Law annaha subbat alal ayyami udna layali, da an kwarara waɗannan musibu akan ranaku sai su koma darare saboda tsananin musiba. Dan ku ba wanda ake masa musiba a duniya irin Fatima. Ko akwai? Akwai rashi irin rashin uba ga ya mace. To akwai uba kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba wanda ya samu wannan musibar sai Fatima. Duk ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya binne su. Ita ce kadai ta ga an binne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar ya ce wannan shine sirrin da Allah ya sanya ta ta zamanto sayyidatu nisa'i ahli aljanna, shugaban matan aljanna. Kun gani da haƙuri kenan, ba wai an ambaci yawan sallarta ba, haƙuri da ta yi akan masifa da babu kamata. To kaga wannan nau'i ne na rafa'i, nau'i ne na rafa'i, faɗan abin da yake sanya abin da in ta faɗe shi za ta ji baƙin cikin rashin da ya masa da ta yi. To wannan babu laifi tun daga sha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Abin da aka hana shine a rinka faɗan abin da yake ƙarya ko kuma a faɗi irin na jahiliya, a ce bango ya faɗi, mai kula da ni ya faɗi, na mutu na lalace. To wannan nudba kenan, ba rafa'i ba ne. Na'am. Me tumami? Ai wannan ya ma kuma muni. Dukan mutum ma ya daki fuskarsa, wannan har ya fi dukan, har ya fi yana suna birgima ko? Eh, shine duk riya ne, duk riya ne, duk riya ne. Dan a ce ai da ya mutu da aka yi masa mutuwa kun ga inda yayi, a zo ana ta ba da labari. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن يوسف.
Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi.
قال أخبرنا مالك.
Malik ibn Anas al-Imam.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
عن عامر بن سعد بن أبي وقاص.
Daga Amir dan Sa'ad ibn Abi Waqqas az-Zuhri, ɗaya daga shi sa, na'am.
عن أبيه.
Daga babansa Sa'ad ibn Abi Waqqas az-Zuhri radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, ɗaya daga cikin al-asharul mubashirin bil janna.
رضي الله عنه قال: نعم، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني عام حجة الوداع
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa ya duba ni a shekarar hajjin bankwana
من وجع اشتد بي،
saboda wani rashin lafiya da ya tsananta a gare ni.
فقلت إني قد بلغ بي من الوجع وأنا ذو مال،
Yace ni fa wato abin rashin lafiya ya isa ya zuwa gare ni, wato ya isa matuƙa zuwa gare ni, kuma ni ma'abucin dukiya ne,
ولا يرثني إلا ابنة،
kuma babu mai cin gado na sai ya ɗaya.
نعم، أفأتصدق بثلثي مالي؟
To zan iya yin sadaka da kashi 2 cikin 3 na dukiyata?
قال لا.
Sai ya ce a'a.
فقلت بالشطر.
Sai na ce to da rabi.
فقال لا.
Sai ya ce a'a.
ثم قال الثلث.
Sai ya ce a thuluth, kashi 1 cikin 3 ya ishe ka.
والثلث كبير.
Kuma shi sulusi ɗin man fa babba ne.
أو كبير أو كثير.
Ko kuma fi sulusi yawa gare shi.
نعم. إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس.
Kai ka bar magadanka mawadata shi yafi alkhairi a gare ka bisa ka bar su alatan talakawa ya takaffafuna nas, suna zuwa suna neman wato bara daga wajen mutane.
نعم. وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله
Wajh Allah.
نعم، وجه الله إلا أجرت بها.
Kuma kai ba za ka ciyar da wani abu, ba za ka batar da wani abun batarwa ba da kake neman yardar Allah da shi face an baka lada da wannan.
حتى ما تجعل في في امرأتك.
Hatta abin da kake sanyawa a bakin matarka.
فقلت يا رسول الله.
Sai na ce ya Rasulallah.
أخلف بعد أصحابي.
Za a banni kenan a Makka bayan sahabbaina sun tafi, wato ya zamanto na dawo Makka kenan a barni har mutuwa ta zo min a nan Makka.
قال إنك لن تخلف.
Ya ce a'a, ba za a barka ba.
فتعمل عملا صالحا
Ya ce kai dai ba za a barka ba ka aikata wani aiki kyakkyawa
إلا ازددت فيه درجة ورفعة.
Face ka samu ƙarin daraja da shi da ɗaukaka.
ثم لعلك أن تخلف
Kuma kai ana ƙauna la'alla a ƙyale ka a barka hatta yantafi bika aqwam, har waɗansu mutane su amfana da kai,
حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك آخرون.
kuma waɗansu mutane su cutu saboda kai.
اللهم أمض لأصحابي هجرتهم.
Allah ka zartar masahabbai na hijirarsu.
ولا تردهم على أعقابهم.
Kar ka sanya su su koma akan digadigansu.
لكن البائس سعد بن خولة.
Sai dai wanda musiba ta mutuwa ta afku a gare shi shine Sa'ad ibn Khawla.
يرثي له رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa rufa'i, wato yana faɗan abin da yake jin ciwon rasuwarsa yayin da ya mutu, ya kasancewarsa ya mutu a Makka.
أن مات بمكة.
Wannan shine kun ga ritha'in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, wato yake faɗan a halin Sa'ad ibn Khawla, shine shahidi da ya kawo. Saboda haka babu laifi ka faɗi a halin mutuwar wani ka ce Allah wanda musibar mutuwa ta afku a gare shi shine wani, Allah sarki. Ka yi kana jin ciwon wannan mutuwar, kana jin ciwon wannan musibar, wannan babu laifi. Abinda aka hana da'awar jahiliya. Wannan hadisi hadisi ne mashhuri, kuma asali ne ya shiga cikin babi da yawa. Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Iman wajen ikhlasi, saboda abin da ya ambata ba za ka ciyar da wani abinci ba, za ka batar da wani abu ba kana neman yardar Allah face an baka lada akan har abin da za ka sa a bakin matarka. To kaga ya ce tabtaghi biha wajh Allah, wannan ikhlasi kenan. To wato shi Sa'ad ibn Abi Waqqas yayi rashin lafiya lokacin hajjin bankwana. Yayi rashin lafiya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je ya duba shi kamar yadda yake al'adarsa, haka yake tare da sahabbansa. Kuma ya riga ya gaya mana cewa haƙƙin musulmi akan musulmi ɗan uwansa shine in yi rashin lafiya ka je ka yi masa dubiya, ka je ka duba halin da yake ciki. To sai shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce to kaga dai rashin lafiya ta kai inda ta kai, kuma ni mai dukiya ne. Saboda haka kun ga ya nuna kan cewar mutum ya kasance mai dukiya ba aibi ba ne. Daga cikin sahabbai an same su masu dukiya. Ba wai cewar tsoron Allah da taqwa da imani shine ka zamanto talaka ba. In kana da dukiya babu laifi, kuma ka faɗa kamar yadda ya faɗa cewa ana zu mali, ni mai dukiya ne. To kuma babu wanda zai gaje ni sai ya. A wannan lokacin ƴa ɗaya yake da ita, ita ce Aisha, Aisha bintu Sa'ad, ita ce kaɗai za ta gaje shi. To kaga in za ta gaje shi ita kaɗai nawa za ta ɗauka? Rabin dukiya, nisfin dukiya duk za ta ɗauka. To kuma gashi shi mai dukiya ne da yawa, sai ya so ya ce yana so ya yi sadaka da kashi 2 cikin 3 na dukiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, ya ce rabi ya hana shi. Sai ya ce masa to amma kashi 1 cikin 3 wannan ya ishe ka. Daga nan ne malamai suka samu asali na kan cewar ba a yin wasiya da abin da ya wuce kashi 1 cikin 3 na dukiya. Tunda yayin da mutum ba shi da lafiya, duk wani alheri da ya yi da dukiyarsa, duk wata sadaka da ya yi da dukiyarsa daga cikin sulusi ne, ba zai wuce sulusi ba in yana cikin rashin lafiya.
Sawa'un wannan sadakar wadda za a karɓa ce a lokacin ko kuwa wadda za a karɓa ce bayan ya mutu. Duk abin da ya yi a cikin rashin lafiyarsa yana daga cikin sulusi. Saboda haka in ya wuce, in ya yi kyautar abin da ya fice sulusi, to za a ɓata wannan wasiyar, sai dai idan magada sun yarda. Idan alal misali yana cikin rashin lafiya, ya ji daɗin a waɗanda suke kula da shi, wanda su ba magada ba ne, sai ya ce gidajensa guda kaza ya ba su, ko sun karɓa a wannan lokacin, in dai rashin lafiyan ya zamanto na ajali ne, ya zarce da mutuwa, bai tashi daga wannan rashin lafiyar ba, a cikin irin wannan rashin lafiyar wannan wasiyar za a ɓata ta, za a ce ku dawo da shi, ku dawo da abin da ya wuce kashi 1 cikin 3 na dukiyarsa. To kuma abin dubawa, shin kashi 1 cikin 3 na dukiyar a lokacin yin wasiyar ko kuwa bayan mutuwa? Yaushe ake kaddara sulusin? A lokacin yin wasiyar shine kaulin Malik, dan shine yake da iko akai. Su kuma su a Shafi'i da su Imam Ahmad suka ce a bayan mutuwarsa. Saboda haka ko yayi wasiyar da abin da yake sulusi ne, sai ya zamanto cewar wani abu ya taso masa na buƙata, ya rage wannan dukiyar, yanda yayin da ya mutu abin da ya yi wasiyar da shi ya zo ya wuce sulusi saboda dukiyar ta tawaya, to abin da ya wuce sulusin nan sai a yi tsalinsa. A wajen Malik ko sai a bar shi ya zarce ya sha. Kun ga saɓanin ke. Duk da za mu zo hadisin Bukhari zai sake ambatansa a Kitabul Wasaya. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kula da abin da yayi i'tilali da shi, ya faɗi hujjarsa, ya ce kai ka bar magadanka mawadata shi yafi bisa ka bar su talakawa suna bara wajen mutane. To kaga wannan shine asali na musulunci wajen abin da ake ce ma financial planning. Financial planning wato kai shirin abin da zai samu bayanka yayin da kake da rai da kake da lafiyarka. Shine kai magadanka tanadi, kai musu abin da yake zai ba su wadata bayan mutuwarka, ba yanda zai zamanto sun zama talakawa suna bara ba. Don haka ne sahabbai suka rinka yin auqaf, suka yi waƙafi, abin da ake ce masa alwaqfu dhurri. Tunda waƙafi iri biyu ne, akwai waƙafi wanda yake alkhairi na sadaka, na ayyukan alkhairi, kamar kai waƙafi ga masallaci, ko kai waƙafi ga makaranta, ko kai waƙafi ga almajirai, ko ga masu karatun allo, ko ga alarammomi, ko ga masu halaka ta ilimi. Kamar yadda nake baku labarin wani bawan Allah da ya yi waƙafi da gida dab da harami ga duk wanda yake da darasi a haramin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kowace sallar farilla. Duk wanda yake da darasi a harami na Madina yana karantarwa bayan sallah daga cikin sallolin farillan nan, to shine zai zauna a wannan gidan dab da harami yake. Yanzu an rushe wajen, da aka rushe wajen sai aka mayar da shi cikin wato dogon gidan da ake sayar da kajin Albek ɗin nan. Na san duk masu zuwa Madina sun san inda kajin Albek yake. Yana nan dogon gini inda limamai suke da kowane liman na harami yana da gida a wajen. Nan aka mayar. Shekaru da dama wanda yake da wannan liman Malam Muhammad Sani ne, asali dan mutumin Adamawa ne da aka haife shi, iyayensa 'yan Adamawa ne suka yi hijira suka koma Madina, aka haife shi a can. Kun ga mu irin waɗanda suke zuwa ƙasashen gabas suna zama kenan, su zamanto mutanen kirki, ba waɗanda yanzu za su zamanto suna zuwa su zamanto 'yan ɓarna, 'yan ɓata wa mutane suna, 'yan ɓata ma 'yan Najeriya suna ba. Duk da yake mu da sauƙi bisa waɗansu ƙabilun, waɗansu ƙabilun su ne sanadiyar da duk wata ƙasa da ka ji an ce an hana visa, to su ne suka yi sanadi saboda a ɓarnarsu. A shahid wannan shine alwaqful khairi. Na biyu kuma shine waqful zurri, waƙafi na zurriya na ƴan uwa, kamar yadda Zubair ibn al-Awwam yayi, ya ware wani gida ya ajiye, ya ce duk wata ƴa ko wata wadda take mace daga cikin tsatsonsa, daga zurriyarsa, ko ƴar mace ko ƴar namiji, bai ce sai wadda ta zo daga layin ƴaƴa namiji ba, ko ƴar mace ko ƴar namiji, in dai ta koma ya zuwa gare shi, aka sake ta daga gidan mijinta, ko mijinta ya mutu ba ta da inda za ta zauna, tana da haƙƙi ta zo ta zauna a nan wajen.
Ba kawai yarsa ba, har jikoki da tattaɓa kunne. Haka Az-Zubair ibn al-Awwam yayi wannan wakafi. To wannan daga wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ka bar magadanka mawadata. Saboda haka ne wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna abinda wato ya dace mumini yayi kenan. Kuma wannan ba rashin tawakkali ba ne, yana daga cikin riko da al-asbab, riko da sabubba, da yin shiri da yin tanadi, tunda dai mutuwan nan dole za ta zo. Saboda haka kai abin da yake zai zamanto kayi ma bayanka abin da zai zamanto gata a gare su ta hanyoyi daban-daban. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bar dukiyar gabaki ɗaya, ka bar musu abin da yake za su ci gado, wanda zai zamanto musu bayanka sun laru da shi, sun samu wadata ta wannan. To shi yasa aka hana mutum wato yayi wasiya da abin da ya fi sulusi na dukiyarsa, saboda wannan ka'ida, ka bar magadanka da wadata ya fi bisa ka bar su talakawa suna roƙon mutane. Ana yawo, uwarsu na yawo tana cewa gashi nan ubansu ya bar marayu ba kuɗin makaranta, da Allah a biya musu kuɗin makaranta, ya bar su ba gida a biya musu kuɗin haya. Duk wanda duk yake da iko ya yi ma zurriyarsa tanadi daga wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma ya faɗi wannan ka'idar cewa duk abin da ka ɓatar, ai idan ka ɓatar da dukiyarka kana neman yardar Allah, to wannan sai an ɗaukaka maka, sai an baka lada a kai. Hatta abin da zaka sa a bakin matarka, kaga dai abu ne wanda kake so, yayin da zaka wai ba wai abin da ba wai ka bata kuɗin cefane ba, a'a, ana cin abinci ka gutsuro loma ka sa a bakinta, shi ma in ka yi dan Allah sai an baka lada. Kaga dai in abin ya kai haka, ka san kana shirin cewa al'amarin mu'amala ta kyau, ka yi shiri ne mu'amala ta kyau. To amma kaga dai duk da yake akwai biyan buƙatarka, amma in ka hararo Allah a lokacin, ka hararo yardar Allah, sai an baka lada. Saboda haka kaga sai ya zamanto kamar yadda Allah ya ji kan Sheikh Zarban yake cewa qiblatun wa qibla, alqibla da sumba a haɗe, ga ibada ga biyan buƙata. To sannan ya ce masa, sai Sa'ad yake cewa yanzu ni za a tafi a barni, abinda halin muhajirun suke ciki kenan, suna jin tsoron mutuwa ta zo musu a Makka, suna ganin in suka dawo Makka har mutuwa ta zo musu kamar hijirar da suka yi ta warware. Shi yasa sai yake yin wannan tambayar, yanzu za a tafi a barni, sahabbai na ƴan uwana muhajirun su sun tafi, ni kuma a barni a Makka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar masa da hankali, ya ce ai in an barka duk wani aiki da kai kyakkyawan aiki, face sai ka samu ƙarin ɗaukakar daraja da shi, saboda haka wannan ba zai warware maka hijirarka ba. Sannan kuma ya gaya masa abin da ya zamanto yana daga cikin alamun nubuwa, ya ce la'alla ana ƙauna a barka a baya, wato za ka samu tashi daga wannan rashin lafiyar taka har ka rayu, waɗansu mutane su amfana da kai, waɗansu kuma su cutu da kai. Kuma abin da ya faru kenan, abin da ya faru kenan ko? Sa'ad ibn Abi Waqqas shine ya ci daular Rum, shine ya jagoranci rundunonin musulmi a afwan Daular Farisa, shi ya ci Daular Farisa, ya zamanto ma shine ya zamanto wali a Iraq a zamanin Sayyidina Umar. Hadda wannan tsohon da ya je ya yi masa sharri wajen Sayyidina Umar, wanda ya yi masa bakararar addu'a, ya ce Allah ka tsawaita rayuwarsa, in ya faɗi wannan magana ne domin riya, domin kuma ya nuna mutane da kuma zalunci, Allah ka tsawaita ransa, ka bijirar da shi ya zuwa ga fitina. Ya yi tsufan har ya kai wato idansa, a saman idansa, ya saman, ba saman gira ba, saman ido, wannan murfin wannan idan, fatar ido ta sama ta faɗo har ta rufe idan nasa. Kuma a wannan shekarun idan ya ga 'yar budurwa sai ya ga ya bita, zai taɓa, zai kama ta, zai kama ta ko zai cafki jikinta. In an masa magana sai ya ce tsoho ne fitinanne da fitina ta same shi, addu'ar Sa'ad ta same shi. Kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke wa yudurru bika akhar, waɗansu su cutu da kai. Haka wata ran Sa'ad yana zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zauna ya rinka zagin Sayyidina Ali da Az-Zubair da Talha.
Ya ce masa ka daina zagin sahabbaina, ka daina zagin sahabbaina. Bai daina ba. Sai aka ga Sa'ad yana motsi da bakinsa. A nan waɗanda suka san shi suka ce to wannan mutumin ya gamu da gamansa. Ana cikin haka sai wani raƙumi ya shigo, wato ya zautu. Raƙumi in ya zautu kaucewa ake. Ya zo ya kama wannan mutumin ya cije shi, ya kama shi, ya ɗaga shi, ya rinka buga shi da jikin da bangon masallaci sai da ya daina motsi. Sannan ya juya ya fita. Dama Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma saddid ramyahu wa ajib da'awatahu. Allah ka sanya harbin sa ya saiti kuma addu'arsa ta zamanto karɓaɓɓa. Saboda haka mujabud da'awa ne. Kaga shi ma nan wajen wa yadarru bika akhari. To alamun nubuwa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai Sa'ad ya ce ya Rasulullah, roƙa min Allah, Allah ya warkar da ni. Sai ya sa hannunsa a goshinsa, ya shafa fuskarsa har zuwa cikinsa. Ya ce Allahumma shfi Sa'ada wa atmim lahu hijratahu. Allah ka warkar da Sa'ad, ka cika masa hijirarsa. A riwayar Muslim sau uku ya ce Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan wa atmim lahu hijra. Sai dai wa atmim lahu hijratahu bata Muslim, tana cikin Bukhari. Ka cika masa hijirarsa. Kuma abin da ya faru kenan, bai mutu a Makka ba. To sai wanda ya mutu din shine Sa'ad ibn Khawla. Sa'ad ibn Khawla shi ma yana daga cikin almuhajirun, yana daga cikin sahabbai da suka je yaƙin Badar. To shine ya rasu a lokacin wannan waqi'a Hajjatul Wada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa marfiya, yake sanar da rasuwarsa, ya zamanto shine wanda wato musibar ta afka a kansa. Alba'is ay man asabatul musiba, wanda musiba ta afko a kansa. Na'am.
باب ما ينهى من الحلق عند المصيبة.
Babu ma yunha anil halqi inda musiba, babun abin da ake hanawa na wato yin aski yayin afkuwar musiba.
نعم. وقال الحكم بن موسى.
Wato a aske kai idan musiba ta afku, wato ayi aski. Na'am.
وقال الحكم بن موسى.
Al-Hakam ibn Musa Al-Qantari ya ce wannan kun ga wannan hadisin mu'allaq ne, ta'liq ne, amma wato wannan Muslim ya wassala shi, yana cikin wannan hadisin, yana cikin Muslim. Na'am.
حدثنا يحيى بن حمزة.
Yace haddathana Yahya ibn Hamza.
عن عبد الرحمن.
Qadi Dimashq, alƙalin ƙasar garin Damascus.
نعم. عن عبد الرحمن بن جابر.
Daga Abdurrahman ibn Jabir, wato shi wannan Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir.
أن نعم.
Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir, su biyu ne, za mu zo su a cikin al-muttafiq wal muftariq, kuma ɗayansu fiƙa ne, ɗayansu ba fiƙa ba. Ad-Dimashqi ɗin fiƙa ne. Na'am.
نعم. أن القاسم بن مخيمرة
Cewa Al-Qasim ibn Muhaimira ya zanta masa hadisi yace:
حدثه قال: حدثني أبو بردة.
Abu Burda shine Ibn Abi Musa al-Ash'ari.
ابن أبي موسى. رضي الله عنه قال:
Allah ya yarda da shi, kala yace:
وجاء أبو موسى وجعا.
Abu Musa, wato mahaifinsa kenan, Abu Musa al-Ash'ari yayi rashin lafiya.
فغشي عليه.
Sai ya suma.
ورأسه في هجر امرأة من أهله.
Ko wannan musallaf ne, ko ka ce fi hujri, ko ka ce fi hajari kamar yadda ka faɗa, ko ka ce fi hijiri. Musallaf ne. Alhali kansa yana kan cinyar mata daga imra'atin, wata mata, min ahlihi, daga cikin iyalansa.
فلم يستطيع أن يرد
Wato ba a faɗa ba, sai dai za ta iya zamantowa matarsa, za ta iya zamantowa kuyangarsa. Na'am.
فلم يستطيع أن يرد عليها شيئا.
Bai sami ikon wato ya mata raddin wani abu ba.
فلما أفاق قال:
Yayin da ya farfado sai ya ce:
أنا بريء ممن برئ به منه، أنا بريء ممن برئ منه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ni na barranta daga wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga gare shi.
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم برئ من الصالقة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga as-saliqa, wato mai ɗaukaka muryarta lokacin musiba.
والحالقة.
Wal haliqa, da mai aske gashin kanta lokacin faɗuwar musiba.
والشاقة.
Da kuma mai yanka wuya, mai tsaga wuyan rigarta lokacin saukar musiba.
To mahallin tarjamar shine alhaliqa. Alhaliqa wato wadda take aske kanta. Nan ya ce ya barranta daga gare su. Asalul bara'a al-infisal shine kuɓuta. Ana ba wai ana nufin albara'a wato barranta ta addini ba da kuma fita daga cikin addini. Ma'anarsa shine kan cewar wato zai ƙaurace mata, ba shi ba ita. To kun ga wannan abin da ya wajaba mutum ya kasance akan yinsa kenan. Wanda ya sani daga cikin iyalansa kan cewar ba su san wannan ba, ba su san abin da ba a yi ba yayin afkuwar musibar mutuwa, to sai a karantar da su. Kamar yanda shi wato Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yayi ma mutanen gidansa wannan wasiya. Wannan ya faru ne lokacin Abu Musa al-Ash'ari yana Basra, cewa wadda ita matar da yake kanta yake kan wato cinyarta, ita ce walidatu Abi Burda, ita ce Safiya bintu Damun. A cikin Sahih Muslim sai ya zo cewa yayin da Abu Musa al-Ash'ari ya suma, sai matarsa sai ta yi kururuwa, ita ce bintu Abi Dauma. To kun ga akwai dalili da yasa kenan, shine wannan kururuwar da ta yi, shi yasa sai ya faɗi wannan hadisin. Sai ya faɗi wannan hadisin domin ya yi inkari. Ku ji irin halin wato sahabbai na tsayawa akan daidai da yin abin da yake daidai. Mutum ya suma amma yana farfadowa, abin da ya zo masa ya yi shine ya isar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi nahayi anil munkar, ya hana aikata munkari, da kuma ya tsirar da iyalansa daga fadawa cikin wuta. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Na'am.
Babu laysa minna man daraba al-hudud.
Babin baya daga gare mu, wato ba mu da wanda yake dukan kuncinsa, yake marin kuncinsa.
قال حدثنا محمد بن بشار.
Na'am.
قال حدثنا عبد
الرحمن ibn Mahdi al-Anbari.
قال حدثنا سفيان.
Sufyan ibn Sa'id al-Thawri.
عن الأعمش.
Daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran.
عن عبد الله بن مرة.
Daga Abdullah ibn Murra.
عن مسروق.
Daga Masruq ibn al-Ajda.
عن عبد الله رضي الله
Daga Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu.
عن النبي صلى الله
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ya ce,
ليس منا من ضرب الخدود.
Baya daga gare mu wanda yake dukan wato kuncinsa.
وشق الجيوب.
Ya kuma yake kuma tsaga wuyan rigarsa.
ودعا بدعوى الجاهلية.
Kuma yayi kira da da'awa irin ta jahiliya, da wato na hanyar faɗan abin da yake bai halatta ba shar'a. To ya sake ambatansa da ɗaya tarjama. Da can ya ambace shi babu laisa minna man shaqqal juyub. Na'am.
باب ما ينهى من الويل ودعوى الجاهلية عند
Babu ma yunha min alwayl, babun abin da ake hani da shi na alwayl, kaico, wato shine mutum ya kira ma kansa halaka, wa da'awal jahiliya, da kuma yin da'awa ta jahiliya Inda musiba, lokacin afkuwar musiba.
عند المصيبة. قال حدثنا عمرو بن حفص.
Umar.
عمر بن حفص.
Eh, Umar ibn Hafs.
نعم. قال حدثنا أبي.
Abi shine Hafs ibn Ghiyath.
قال حدثنا الأعمش.
Hafs ibn Ghiyath.
نعم.
An-Nakhai. Na'am.
قال حدثنا الأعمش.
Al-A'mash ya zanta mana hadisi.
عن عبد الله بن مرة.
Daga Abdullahi ibn Murra. Kun ga wannan hadisin A'mash mudallis ne, bai ce haddathana ba. Haka nan ma hadisin da ya gabata. Amma idan Hafs ibn Ghiyath ya ruwaito hadisi daga Al-A'mash, to shi ya san hadisin da yake yayi tadlisi da wanda bai yi tadlisi ba. Saboda haka ɗaya daga cikin ƙara'in na cewa Al-A'mash bai yi tadlisi ba, ya zama to mai riwaya daga gare shi shine Hafs ibn Ghiyath. Shi yasa Bukhari ya kawo shi. To hatta wajen zaɓar isnadin sai ya nuna saninsa da ilimin wannan fanni. Rahmatullahi alaihi. Na'am.
عن مسروق.
Daga Masruq ibn al-Ajda.
عن عبد الله رضي الله عنه.
Daga Abdullahi radiyallahu anhu, shine Ibn Mas'ud.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
To ni qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
النبي
Eh? An annabi sallallahu alaihi wasallam qala. Eh, to anusar ibn Hajar ma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi, na'am.
ليس منا من ضرب الخدود.
Baya daga cikinmu wanda yake duka, wanda ya daki fuskarsa, Ya keta wuyan rigarsa, ya yi da'awa da'awar jahiliya.
وشق الجيوب. ودعا بدعوى الجاهلية.
To sai dai babu ambatan alwail wanda ya faɗa, sai dai an ɗauki shi alwail ɗin yana cikin da'awar jahiliya. Yana cikin da'awar jahiliya, sai dai kamar yayi ishara ne ga abin da ya zo fi ba'd turuqil hadith, a cikin hadisin Abi Umama inda Ibn Majah wa sahahu Ibn Hibban, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'ana al-khamishata wajhaha wa shaqata jaybiha wad-da'iya wa shaqatu jaybiha wad-da'iya bil wayli was-thubur, a hadisin Abu Umama. To wa zahir anna dhikra da'wa al-jahiliya ba'da dhikri al-wayl min al-am ba'da al-khas. Wato shi alwayl din yana da cikin da'awar jahiliya. To kuma ma ballantana hadisi ya zo da ya keɓance shi da ambato. Hadisin Abu Umama al-Bahili cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci al-khamishata wajhaha, wadda take yakushin fuskarta. Dan waɗansu bayan dukan ma kuma sai a sa hannu a rinka yakusar fuska dan jini ya fito, wai dan dai nuna kan cewa an ji zafin masifa. Wa shaqata jaybiha, ne kuma ya ga wuyan rigarta. Wadda'iyata bil waili wathubur, da kuma mai kira makanta alwail shine kaito, wathubur da halaka. La tad'u yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira. Al'adar jahiliya ce Allah madaukakin sarki yake cewa ƴan wuta haka za su rinka kira ma kansu halaka. Allah ya ce kada ku kira ma kanku halaka ɗaya, ku kira ma kanku halaka mai yawa, wad'u thuburan kathira. To as-subur yana daga cikin al'adar jahiliya, suna kira ma kansu halaka lokacin afkuwar musiba. Na'am.
باب من جلس عند المصيبة يعرف فيه الحزن.
Babin wanda ya zauna yayin afkuwar musiba ana sanin bakin ciki, ɓaci, ana sanin bakin ciki a fuskarsa, a jikin, a tare da shi.
نعم. قال حدثنا محمد بن المثنى.
Na'am, haddathana Muhammad, ya ce haddathana Muhammad ibn al-Musanna.
قال حدثنا عبد الوهاب.
Abdul Wahhab ibn Abdul Majid al-Thaqafi.
قال سمعت يحيى.
Yahya shine ibn Sa'id al-Ansari.
نعم. قال أخبرتني عمرة.
Yace Amra bintu Abdurrahman kenan, ibn Sa'ad ibn Zurara al-Ansariya al-Madaniya, al-Majra Aisha, ta bani labari.
قالت سمعت عائشة رضي الله عنها.
Tace na ji Aisha radiyallahu anha qalat, tace
نعم. لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم قتل بن حارثة.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kisan Ibn Haritha, shine Zaid ibn Haritha, yayin da wannan labari ya zo masa,
وجعفر.
Da kuma kashewar Ja'far shine Ibn Abi Talib, Da kuma Ibn Rawaha.
وابن رواحة. جلس يعرف فيه الحزن.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna, wato a masallaci ya zauna, kamar yadda ya zo a riwayar Abu Dawud. Yu'rafu fihi al-huzn, ana sanin bakin ciki tare da shi.
وأنا أنظر من صائر الباب.
Alhali ni kuma ina gani ta wato ta tsagin ƙofa, inda ƙofa, wato min shiqqil bab, shaqqil bab, wato tsagar ƙofa, inda ƙofa, tunda kun san su ba irin kofofin mu ba ne wannan, ai itace ne za a harhaɗa, saboda haka zaka ga akwai inda yake tsatsage, za a iya gani.
شق شق. نعم. فأتاه رجل.
Fatahu rajulun, sai wani mutum ya zo masa.
فقال إن نساء جعفر.
Sai ya ce inna nisa'a Ja'far, ga matan Ja'far.
وذكر وذكر
Wato ana nufin nan ana na'am, za dai mu zo. Wa zakara buka'ahun, ya ambaci kukansu da suke yi.
فأمره أن ينهاهن.
Sai ya umarce shi ya hana su.
فذهب ثم أتاه الثانية.
Sai ya wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya hana su. Fa zahaba, sai ya tafi, thumma atahu thaniya, sannan ya dawo wajensa sau biyu zuwa na biyu.
لم يطعنه.
Yace ba su bi shi ba, ba su biyayya gare shi ba.
فقال انههن.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in had, ya ce ku tashi.
نعم.
Yace ka tashi, in had ko in habu?
انههن.
In hahunna.
نعم.
In hahunna, ai wato hanasu.
نعم. فأتاه الثالثة.
Sai ya zo masa zuwa na uku.
فقال: والله غلبننا يا رسول الله.
Yace mun rantse da Allah sun yi galaba akan mu ya Rasulullah.
فزعمت أنه قال.
Sai Aisha ta ce annahu qal, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
فاحث في أفواههن التراب.
Ka je ka wato ka buɗa bakinsu, ka buɗe bakinsu da turbaya.
فقلت: أرغم الله أنفك.
Faƙultu, wato Aisha sai ta ce sai na ce ma shi wannan mutumin, arghamallahu anfak, wato Allah ya durmuza fuskarka a hancinka a cikin turbaya.
لم تفعل ما أمرك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kai baka aikata abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka ba.
ولم تترك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Baka kyala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
من الأناء.
Daga wahala. To ka je ka dawo, ka je ka dawo. Me kake so? So kake sai yayi. Wannan hadisin ashahid yanda labari yanda ya zauna a cikin masallaci ana ganin alamar ɓacin rai tare da shi, baƙin ciki. Wannan lokacin yaƙin Mu'ta ne. Kun san lokacin yaƙin Mu'ta a shekara ta 8 bayan hijira an sanya shugaba shine Zaid ibn Haritha, shine amirul jaysh. Bayan shi aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka kashe shi, in yayi shahada to Ja'far, in yayi shahada Abdullahi ibn Rawaha. Aka je ku haka suka yi. Lokacin da suka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Zaidu ya ɗauki tuta kuma an kashe shi. Yanzu Ja'far ya ɗauki tuta, shi ma an kashe shi. Yanzu Abdullahi ibn Rawaha ya ɗauki tuta, shi ma an kashe shi. Yace sai wani zaki daga cikin zakokin Allah sai ya ɗauki tuta, sai suka tsira. Shine Khalid bin Walid. Ya ɗauka, ya sanya kansa ya zama komanda ba da cewar yana ciki ba. To da ya sanya kansa cikin komanda sai yawo baya kamar ya shigo cikin Sahara. Sai Rumawa suka ji tsoro. Wannan shine farkon yaƙin musulmi da Rumawa, daular Rum. To jin cewar yayiwo baya sai suka ɗauka cewa zai je ya haɗu da rundunar mayaka ne da suka taho daga Madina, sai suka ji tsoro sai suka arci. To shi kuma yayi haka ne dan ya san ba za su iya ba, sun fi su yawa. Sai ya dawo zuwa Madina. To da yayin da wannan labarin ya zo na rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ana sanin baƙin ciki a fuskarsa. Cewa wato wannan baya nuna kan cewa idan musiba ta zo wai sai kai ta dariya, wai kai baka ji zafin musiba ba. Ka nuna a ga baƙin ciki da ɓacin rai yayin da musiba ta zo maka, wannan ba nuna fushi ne da yin Allah ba, ba kuma rauni ba ne, ba kuma nuna rashin yadda ba ne da ƙaddarar Allah, bal abu ne wanda yake na halin ɗan adam. Ɗan halin ɗan adam yana farin ciki yana baƙin ciki. Ɗaya daga cikin sabubban baƙin ciki da suke zuwa ma mutum shine rashi, musamman rashin masoya. Zaid ibn Haritha masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son sa, yana son ɗansa. Haka Ja'far ibn Abi Talib ɗan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wan Sayyidina Ali, tsakaninsu da Sayyidina Ali shekara 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son sa, har ya ce masa anta ashbahta khalqi wa khuluqi, kai kana kama da ɗabi'a da halittata da ɗabi'ata. Haka ya ce masa. Lokacin da aka kawo yaƙin ganimar Khaibar, ya ce ni ban sani ba da me nafi farin ciki ne, da samun nasara akan Khaibar ko da zuwan Ja'far. Dan lokacin da aka samu nasarar yaƙin Khaibar, lokacin kuma Ja'far suka iso Madina daga Habasha, tunda sun tun a Makka da suka yi hijira daga Habasha ba su zo Madina ba sai a shekara ta 7 bayan hijira. To kun ga waɗannan makusanta ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce duk ya rasa su a lokaci ɗaya. Saboda haka ya nuna ɓacin rai, ya nuna baƙin ciki akan wannan rashi. Kuma a cikin wannan hadisi kun ga irin kwaɗayin Aisha radiyallahu anha na neman ilimi. Yayin da wannan abin ya faru, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mimbari ya sanar cewa wato Ja'far, Zaid ibn Haritha ya ɗauki tuta ya yi shahada, an kashe shi. Haka nan ma ya faɗi na Ja'far akan mimbari ne. Saboda haka kaga Aisha ta ji kenan. Jin wannan shi sai tana leƙawa. Kun san ɗakin ta sade yake da masallaci. Ƙofar ɗakin ta tana ganin masallaci ta kafar ƙofa, amma take kallo. To wannan ba tsegumi ba ne. Eh, ba tsegumi ba ne.
Ba kuma kalle kalle ba ne irin mata da suke yi. Yanzu su mata da suke kalle kalle, wanda duk muna yanzu duk ba a damu da wannan ba ma. Muna yara ne ake sanin gidan da mata gidan take leƙe, ga ta leƙo ta taga. To shi wannan leƙen, wannan kilibibi ne da munafunci. Wannan munafunci ne da wannan ba yanzu ai ba ma leƙen suke yanzu, fitowa za su yi gaba ɗaya, babu zancen leƙe yanzu. To amma kun ga na Aisha radiyallahu anha, ita leƙawa ta yi domin neman ilimi, leƙawa ta yi domin ilimi. To alhamdulillah, to da ta leƙa ta gani, kun ga wannan kuma yanda Aisha Allah ya bata hankali da basira, ta fahimci cewar wannan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka bula musu ƙasa a bakin su, ya faɗi haka ne saboda bai yi abin da aka gaya masa ba. Shine ta yi masa inkari, arghamallahu an Allah ya turmuza hancinka a cikin ƙasa. Wannan kalma ce ta wato kwabai kwabi, ta kwabe shi kan cewa kai dai baka yi abin da aka umarci, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka ba, ko baka hutar da shi daga wahala ba, to kake dole sai ya tashi ya je ya gaya musu. Kenan in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka, ka tsaya ka ga an bi wannan umarnin, abin da yake wajibi kenan kai, abin da ta gaya masa kenan. Kun ga wannan ya nuna fiqhun Aisha radiyallahu anha. Allah madaukakin sarki ya haskaka haskaka. Na to kai ka nuna min takarda kace lokaci yayi. Je ma.
قال حدثنا عمرو بن علي.
Na'am, al-Fallas.
قال حدثنا محمد بن فضيل.
Ibn Ghazwan.
قال حدثنا عاصم
Asim ibn Sulaiman al-Ahwal.
عن أنس رضي الله عنه.
Daga Anas radiyallahu anhu.
قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kunuti wata ɗaya.
حين قتل القراء.
Yayin da aka kashe mahaddatan Alqur'ani.
فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حزن حزنا قط أشد منه.
Ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wato baƙin ciki, yayi ɓacin rai, ɓacin rai mai tsanani ba irin ɓacin ran da yayi wannan huznan, ko da ke yana zuwa da hazan, yana zuwa da huzn.
حزن.
Dukkaninsu ashadda, ban taɓa ganin sa yayi ɓacin rai, wato baƙin ciki irin wannan baƙin cikin ba. Wannan sune alqurra wanda wato ahlus suffa ne da suka zo, shine waɗanda suka zo suka ce a haɗa su da makaranta da za su karantar da su alqur'ani, ashabu bi'r ma'una. To su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da su suka tafi, an ce su wajen 70. To su ne Amir ibn Tufail da tare da ɗan Banu Sulaim na Ri'il da Zakwan da Usayya suka zo suka yaƙe su, suka karkashe su a sana a shekara ta 4 bayan hijira. To Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan rashi yayi baƙin ciki. To wanda yake shine shahid, cewa mutum ya zauna lokacin musiba a ga baƙin ciki a fuskarsa, wannan baya daga cikin abin da za a ce akwai nuna rashin yadda da ƙaddara Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.